Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya raya dararen watan Ramadana da salloli yana mai imani yana mai neman lada a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, za a gafarta mishi abin da ya gabata na daga zunubansa. Sallar dare a watan Ramadan tana daga cikin ibadu masu matuƙar muhimmanci da musulmi suke mai da hankali akai bisa koyarwa da umarnin shari'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kira ga maza da cewa kada su hana mata fita zuwa masallaci, amma fa gidaddajinsu ya fi alkhairi a gare su. Zai zamanto abu ne mai kyau ga mace musulma kar ta yi wasa da irin wannan ibada a cikin wannan wata. Amma fa akwai abin lura, lallai ya kasance mace ta auna abubuwa kafin zartar da ina za ta yi sallah kuma yaya za ta yi. Da haka yar uwata ki sani cewa idan har Allah ya hore miki dama da za ki samu ƙwarin gwiwa da za ki sallaci wannan sallah a cikin gidanki, musamman a cikin ƙuryar ɗakin ki, to ya fi alkhairi a gare ki sama da fitarki zuwa masallaci. Amma idan ba Allah bai sa kina da wani rabo na hadda na Alƙur'ani ba ko ƙwarin gwiwa da za ki iya tsayawa ki sallolin nan irin yadda ake buƙatar a gudanar da su, za ki iya fita ki je ki sallaci sallan nan tare da musulmi a masallaci. Sai dai akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce an same su kafin fitarki. Dole ne ya kasance kin sami izini na miji ko majibincin lamarinki kafin fitarki daga gida. Dole ne ya kasance idan za ki fita, ki fita a cikakkiyar shiga ta kamala ta musulunci, hijabi da rashin sanya turare ko wani abu wanda yake makamancinsa cikin abin da aka hana mace musulma ta siffanta da shi domin jan hankali idan za ta fita. Ya kasance idan kin je masallacin nan to abin da ya kai ki shi ya kai ki, ba hira komai da yadda aka yi ko wani abu makamancin haka wanda zai iya zamantowa cutarwa ne ga sauran 'yan uwa da suke sallah a wannan masallaci ba. Sannan ya kasance inda zaki fita, musamman idan sallar tahajjud ne, to ya zamanto akwai aminci, aminci a hanyar da zaki kai za ta kai ki zuwa ga masallaci, aminci a masallacin, aminci a dawowarki, domin ke mace ce mai rauni. Addinin musulunci bai ba da dama ki sanya kanki a wurare wanda za su zamanto akwai barazana a gare ki ba. To abin da ya shafi mace musulma ko ma musulmi a bin sallar jam'i daga masallaci idan ya kasance sauti yana isowa ga masalla gidanki idan ana yin sallah, to wannan matsala ce da malamai suka tattauna a kanta kuma suke da ra'ayoyi a kai. Amma dai a taƙaice abin da ya fi dacewa da daidai insha Allahu shine ya kasance duk jam'in da zaki bi to ba wai kawai jin sautin da amsa kuwa shine madogararki ba. Domin in kina bin sallar jam'i da spika daga masallaci, ta iya yiwuwa a ɗauke wuta ko wannan spika ta samu tangarɗa, kin ga daga nan ke ma jam'in ki ya yanke. Shi sa zai zamanto lallai ne ya zamanto kina jin sauti, ba wai iya sauti na amsa kowa ba, ta yanda ko da sauti ya yanke sautin masallaci zai riskan miki. Sannan kuma kina kallon jam'i na wannan masallaci, masallata ɗin. Sannan kuma abu mai muhimmanci da ya kamata shi ma ki lura ko da an samu waɗancan shine ya zamanto gidanki kina a bayan masallaci ne, ma'ana kina bayan liman ba kina a gaban liman ba, domin wannan shine abin da malamai da dama suka fi tafiya akan shi na cewa duk wanda ya yi sallah zai bi jam'i to ya zamanto yana bayan liman ne ba yana gaban liman ba.